A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin ikon shi da iyawan shi ya nuna mana wannan rana mai albarka. A ‘yan uwa masu daraja, ina tunatar da kaina da kuma dukkan masu sauraro baki ɗaya game da wani babban ibada mai albarka, mai daraja a cikin watan Ramadan. Wannan ibadan ko shine sallan tarawihi. Sallan tarawih sunna ne mai ƙarfi kamar yadda shari'ar Musulunci ya tabbatar. Hukuncin sallan tarawih sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sallata sallan tarawih, sannan sahabbai sun yi, sannan kuma tabi'u tabi'ina sun yi, magabata na ƙwarai da sauran al'umma baki ɗaya duka an yi sallan tarawih. Shi wannan sallah na tarawih sallah ne wanda ba a yin ta a kowane wata sai watan azumin Ramadan, kuma tana da ainihin lokaci da ake yi. Amma dalilin da yasa aka sa ma waccan nan sallah suna tarawih shine, wato in an yi sallah an yi sallama, sai a ɗan huta kaɗan, sai a tashi a yi wani sallah. Shi yasa ake ce mata salatu tarawih. Amma kuma ana kiran salatu tarawih da suna qiyamu Ramadan, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Annabi ya ce duk wanda ya tsaya a watan Ramadan ya yi sallan nafila, wannan sallan nafilan shine sallan tarawih, yana mai imani, yana mai son samun lada a gurin Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gafarta mishi laifukan da yayi. A wani ruwaya, ma taqaddama, abin da ya gabata na zunubin shi an gafarta. To wannan sallah tana da lokaci. Yaushe ake yin wannan sallan? Ana yin wannan sallan ne bayan sallan isha'i. Daga bayan sallan isha lokacin sallan tarawih yake farawa har zuwa lokacin da alfijiri zai keto. Idan alfijiri ya keto, to wannan lokacin sallan tarawih ta ainihin ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito masallaci, sai ya cimma mutane, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tara su, sai ya jagorance su, ya musu sallah. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake fitowa. A kwana na uku sai jama'a suka taru, wannan ya ba wannan labari, wannan ya ba wannan labari akan Annabi ya fito an yi wata sallah. Jama'a suka taru da yawa a masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fitowa. Da gari ya waye, sai wasu daga cikin sahabbai suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai jiya mun zo sallah mun taru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da gangar na ƙi fitowa. Dalili kuwa shine ba na son in zo ina fitowa ana sallan nan, Allah ya farlanta muku sallan nan. In aka farlanta muku kuma ba ku iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tausayin da yake mana, shi yasa ya ƙi fitowa. Shi yasa ma haka, wato yana daga cikin sunna kowa ya yi sallan. Faman sha'a falyusalliha fi baitihi ko fi baitihi, wanda ya so ya yi sallan a cikin gidan shi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ci gaba da rayuwa, kowa yana sallan, ko da an zo masallaci kowa yana sallan ne ɗaiɗaiku. Lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu haka aka zo aka wuce. Lokacin Sayyidina Umar shine wata rana ya zo masallaci, sai cimma mutane, wannan na sallah a nan, wannan na sallah a nan. Sai Sayyidina Umar ya tara su, ya shugabantar musu da Ubayyu bin Ka'abi. Ubayyu bin Ka'ab shine ya zamanto limami. Aka taru aka yi sallah a natse, shikenan sai aka ci gaba da shi. Za mu ji Sayyidina Umar yana cewa ni'matu bid'atu hadihi, yana ce madalla da wannan wato al'amari da na kirkiro ta ake yi. To haka aka ci gaba. To a lokacin nan su suna yin sallan ne raka'a 20. In suka yi raka'a 20, sannan sai a yi shafa'i da wutir. To wannan raka'a 20 da ake yi, haka aka ci gaba. Amma lokacin wato tabi suka zo, tabi'u tabi'in, kama a wato Umar ɗan Abdulaziz da ya zo, sai sanya sallan ta koma raka'a 36. Ana rabewa kowane sallah, wato raka'a biyu a yi sallama, kowane sallah raka'a biyu a yi sallama, har sai an yi 36. Kuma wannan shine wato abin da wasu daga cikin ashabul mazahib ɗin nan suka tafi akan haka. Sai na wato Imamu Malik, idan Allah ya tabbata gare shi, yana amfani da hadisin na Aisha da take cewa ma zada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan wala fi ghairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙara ba a cikin watan Ramadan ko a cikin wani wata na Ramadan akthara min 12 raka'a, wato sama da raka'o'i 12, summa yutir bi wahid, sannan yayi wutiri da ɗaya. Kaga in kada zai zamanto 13. To shine za mu ga a nan Afirka ta Yamma wanda suke bin mazhaba na Imamu Malik ake tafiya akan haka, a yi raka'a 10 sannan sai a yi shafa'i da wutiri, amma kowane raka'a biyu a yi sallama. To amma tana da sigogi kaman haka: akwai masu yin raka'a takwas sannan sai su yi shafa'i da wutiri, in ka haɗa za ga ya baka 11. Akwai wanda za su yi huɗu su huta, huɗu su huta, a yi biyu sannan sai a yi shafa'i da wutiri. To shafa'i da wutirin nan shi ma yana da kaifiya. Akwai wanda idan suka yi shafa'i raka'a biyu sai a yi sallama, sai a tashi a yi wutiri raka'a ɗaya, sannan sai a yi sallama. Akwai wanda ko suke haɗa baki ɗaya, a yi shafa'i ba a sallama, sai a tashi a sake kawo wutiri a yi. Duka wannan ya tabbata. Kuma ‘yan uwa, mu sani cewa a sallan tarawih babban ganima ne. Ka yi laifi baka tuba ba, balle Allah ya yafe maka, sai aka ce ga wata sallah idan ka yi Allah ya gafarta maka laifukanka da ya gabata. To ka ko saboda shi ko saboda wannan mahimmancin ya zama wajibi kowane mutum ya yi wannan sallan, ballantana sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi hadisi yana cewa Allah ya turmuza hancin mutumin da har Ramadan ta kama har ta fita bai yi wani aiki da Allah ya mishi gafara. Kaga ashe a cikin Ramadan ko da mutum bai zai yi kowane irin aiki ba, to sai ya zo yi wannan sallah. Kuma alhamdulillah, idan zaka zagaye gari gaba ɗaya, kowane masallatai za ga ana yi. To amma abin da aka fi so shine mutumin da yake da iyali a gida, mata suna da rauni. Wata ta sha ruwa jikinta ya nauyi, kawai sai ta kwanta ta kama bacci. Yara ƙanana wayansu da sun ci abinci su yi buɗe baki sun gaji, sai su kama yawo su bi abokanai. To ana son mai gida ya tsaya a gidan shi ya jagorance su wannan sallah. Amma babu laifi, tunda yanzu ana da yawa, a samu wani mustaqim a tsayar da shi, a ce wannan mustaqilin ya tsaya, shine zai dinga jagorantar wayannan matan sallah, saboda wayansu suka ga raka'o'in sun yawa ba za su yi ba. Kuma yanda ake yi shine raka'a 10 sai a yi raka'a uku. Wannan shine abin da ya fi shahara. To yanzu idan mutum ya zo sallan sai ya samu ƙasa da raka'a 10, to idan yana son ya samu cikakken lada, ya yi ƙoƙari ya biya sauran abin da ya rage. Idan limami ya yi raka'a 10, amma kai da ka zo sai ka samu raka'a takwas ko raka'a shida ko huɗu ko biyu, kaga ai ladan ku ba ɗaya ba ne. To da haka abin da yake akwai shine kai ma ka cika adadin ka ya kai ya liman. Sannan kuma wani idan ya zo sallan zai samu liman ya riga ya yi raka'a ɗaya na farko, sai ya bi liman raka'a na biyu. To idan liman ya yi sallama, shi fa bai zai yi sallama ba, sai ya tashi ya cikato ɗayan, sai ya sallama, sannan sai ya ci gaba da bin liman. To shi yasa ake son duk wanda zai jagoranci wannan sallah ya zamanto in yi raka'a biyu sai ya ɗan zauna ya huta. Zauna ya hutan nan za ta ba da ma'ana guda biyu: zai ɗan huta, sannan kuma zai sake ba da daman wanda ya samu raka'a ɗaya ya cika ta, sai ya tashi. Amma in liman bai zauna, yana assalamu alaikum ya sake miƙewa, to shi wancan da aka wuce shi da ɗayan nan za a dinga wuce shi da ɗaya. A lokacin da kai sallama ya tashi cikato ɗayan da ya wuce mishi, kai kuma ka sake yin wani raka'a ɗaya na wancan, kaga zai sake samun kalu. Haka za ku ta yi. Don haka limamai ana son idan an tashi karatu a karanta Qur'ani. Amma Allah subhanahu wataala ya faɗa faqra'u ma tayassara, karanta abin da ya sawaka ne kawai daga cikin Alƙur'ani. Ba dole sai ka yi karatu da yawa ba, amma kuma tunda ba son ka yi da yawa kar mutane su ƙosa, to kuma ba son ka yi kaɗan, ka yi tsaka-tsakiya. Shi yasa za mu ga a magabata, Allah ya saka musu da alkhairi, Suka ɗauki wannan surori guda 10 nan daga Alam Tara Kaifa zuwa Nas. Raka'an farko sai su karanta Alam Tara Kaifa bayan Fatiha, sannan sai a karanta Li'ilafin, sai a yi sallama, sai a sake tashi a karanta Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, sannan kuma sai a karanta Inna a'tainaka, sai a yi sallama. Sannan na uku sai a karanta Qul ya ayyuhal kafirun. Sannan na huɗu, wato na biyar kenan, na shida sai a karanta wato Idza Ja'a, sai a yi tahiya, a yi sallama. In aka sake tashi, na bakwai kenan, sai a karanta Tabbat yada abi lahab wa tabba. Na takwas sai a karanta Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Sannan a biyu na ƙarshe sai a karanta Falaki da Nasi. Shikenan, kaga an samu sallama guda biyar, raka'o'i 10. To sai a ɗan huta, da nan sai a tashi. Wanda in ya san in ya kwanta bacci bai zai iya tashi ba, kawai sai ya yi shafa'in shi da wutiri. Amma ma'anan shafa'i shine duk raka'a biyu da aka yi sallama sunanta shafa'i. Amma yanzu abin da ya shahara mana a baki shine a yi raka'a biyu kawai wanda ake karanta Suratul A'la, Sabbih isma rabbikal a'la, sannan kuma sai Qul ya ayyuhal kafirun, sai a yi tahiyya, a yi sallama. Sannan kuma bayan haka sai a tashi da niyyar witri, a karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi, raka'a ɗaya ne witri, domin yana daga cikin wasiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma Aba Huraira, kuma Aba Huraira ya ce har ƙarshen rayuwar shi bai zai bar wannan ba. Daga ciki shine ya dinga yin sallan witri, sannan ya dinga yin azumi uku a kowane wata. To bayan haka, idan muka sake kallon watan nan, wato sallah na tarawih, za mu ga ɗan adam akwai hikima a ciki. Ɗan adam jikin shi ya riga ya yi rauni, baka ci ba, baka sha ba tun daga hudowar alfijir ya zuwa faɗuwar rana. Za ga ɗan adam ba shi da wani karsashi a cikin jikin shi. To amma lokacin da ɗan adam ya tashi yana sallan tarawih, to kamar fa kana mommotsa jikinka ne. Za ga insha Allahu daga farkon fara sallan zuwa ƙarshe sai ga jikinka ya zamanto normal. Sannan abinci da ka ci yayi yawa ne ko kuma ya sa ka nauyin jiki, lokacin da ka yi sallan nan za ga abincin ya shiga duk yanda ya kamata ya shiga, ya yi balance, ta yadda idan aka yi da sallan sai a zo shi. Kuma ina jawo hankalin 'yan uwana a daidai wannan lokacin, a daidai wannan gaba. Duk lokacin da mutum ya zo zai yi buɗe baki, kar ka yadda ka ci abinci mai nauyi. Ka ci abinci mai nauyi. Abinci mai nauyi zai sa jikinka ya yi nauyi. Ana son ka ɗan ci abinci ne light, mai ɗan sauƙi-sauƙi, wanda zai baka daman ka yi sallah, kuma in ka dawo sai ka ci abincinka. Domin kamar mai Alburda ko yana cewa: "Wakhshad dasa'isa min ju'in wa min shuba'in, farubba makhmasatin sharrin ko min at-tukhami." Yana cewa ka ji tsoron ɓoyayyun abubuwa guda biyu, da yunwa da ƙoshi. Dukansu nan abubuwa ne ɓoyayyu, ba a ganin su, amma kowanne yana da illa. Amma farubba makhmasatin, da yawa, so da yawa za a ga yunwa, sharrun, ita ce tafi sharri, min at-tukhami, da mutum ya ci ciki har ya yi gamba. Ashe kaga wato a ci abinci a cika ciki har a yi gamba, shi kanshi cuta ne, shi kanshi sharri ne, sai dai na yunwa ya fi shi sama. To don haka ƴan uwa, a watan Ramadan a dage a yi wannan sallah, yana da falala, yana da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son a yi wannan sallah. Kuma bayan wannan, ba wai idan mutum ya yi sallan tarawih an gama ba kenan, a'a, cikin dare za ka iya tashi ka yi azkar ɗinka, ka tashi ka yi nafilfilinka, qiyamul laili, ka tashi ka yi. So saboda me? Ana son ka yi aiki ne da yawa a cikin watan Ramadan, saboda baka san wani aiki ne Allah zai gani ya karɓa ba. Annabi yana cewa: "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kada ka walakanta, kada ka rena wani abu daga cikin ayyukan alkhairi. Kowane irin ayyukan alkhairi ne, to ka yi ƙoƙari ka ainihin yi shi. An gane ko? Da za mu dakata a nan sai lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan karim. Allahu akbar.